Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce abin da ke faruwa a Gaza ya wuce duk wani tsari na shari'a da mutunta bil'adama. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta hana kafafen yaɗa labarai yin rahoto kan ayyukan Joseph Kabila da jam'iyyarsa. Maniyata hajin bana daga Najeriya sun yi tsokaci game da shawarar hukumomin Saudiya ta rage zirga-zirga saboda yanayin zafi a kwanakin da ake tsaka da aikin haji.
Mutane sun daina zirga-zirga yanzu, ba ma su ce ka fita ba, kai da kanka idan ka fita ka ji abin da ke waje, ka dawo ciki ka ji ni'imar da ke ciki, ba za ka so ƙara fita ba.
To za mu je filinmu na kai tsaye domin jin ƙarin bayani. A Najeriya, hukumar bada agajin gaggawa a ƙasar ta ce ta tura jami'anta zuwa jihohin da aka yi hasashen suna cikin babbar barazanar ambaliyar ruwa. Ko waɗanne matakai jihohin ke ɗauka na rigakafi?
An fantsama ana ta faɗakarwa. Akwai wurare da yawa da zaki samu babu hanyar ruwa. Ana ta ƙoƙarin a kwakwashe, a bubbuɗe magudanan ruwa.
Muna tafa da wasu rahotannin, amma sai bayan Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross da ke wato Shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce abin da ke faruwa a Gaza ya wuce kimar shari'a da kuma mutunta bil'adama. Mirjana Spoljaric ta shaidawa BBC cewar an karya haƙƙin mutunta Falasɗinawa.
We cannot continue to watch what is happening. The level of destruction.
Shugabar ƙungiyar Red Cross ta ce ba za mu ci gaba da zuba ido a kan abin da ke faruwa ba, yadda aka rushe wurare da kuma irin azabar da ake ɗanɗanawa. Kalamanta sun biyo bayan kashe gwamman Falasɗinawa a wannan mako waɗanda ke ƙoƙarin isa cibiyoyin rabon kayan agaji da Amurka da Isra'ila ke goyon baya. An rufe cibiyoyin na wucin gadi a ranar Laraba sakamakon mace-macen. Isra'ila ta ce tana binciken yadda dakaranta suka buɗewa fararen hula wuta yayin ɗaukar abinci a ranar Talata. Masu aikin ceto tare da jami'an lafiya a Gaza sun ce akalla mutane 12 aka kashe yayin harin da Isra'ila ta kai wata makaranta da aka mayar matsugunin waɗanda suka rasa mahallansu a kudancin Khan Yunus. Rahotanni sun bayyana cewar yara ƙanana da dama na daga cikin waɗanda suka mutu. Ganau sun bayyana cewa jirgi maras matuƙi ne ya harbi wasu rumfuna biyu da gwamman mutane suka fake. Har yanzu Isra'ila bata ce komai ba game da faruwar lamarin. An yi turmutsitsi a ƙofar ɗakin wasan kurket da ke birnin Bengaluru na India. Kafafen yada labaran India na bayar da rahoton yadda aka kashe mutane da dama yayin da gwammai suka samu raunuka. Turmutsitsin ya faru lokacin da dubban magoya bayan ƙungiyar wasan kurket ta India suka yi dandazo a kan titunan da ke kusa da ɗakin wasan don nuna farin cikin nasara. Ranar Talata ne ƙungiyar ta yi nasara a gasar Premier League ta India a karon farko. Kuna sauraron labaran duniyar daga sashen Hausa na BBC. Dubban masu zanga-zanga sun yi wa ginin Majalisar Dokokin Bulgaria ƙawanya domin nuna takaici game da shirin shigar ƙasar tsarin kuɗin bai ɗaya na ƙungiyar Tarayyar Turai. A ranar Laraba aka fidda sanarwar amincewa Bulgaria ta shiga tsarin, bayan shekaru da dama tana tabbatarwa tattalin arzikinta ya cika ƙa'idojin zama memba. To sai dai wani bincike da aka gudanar ya nuni da cewa rabin al'ummar ƙasar ba su amince ba. Jam'iyyar Revival ta masu tsatsauran ra'ayi da ke goyon bayan Rasha tare da adawa da wasu shirye-shiryen tattalin arziki da siyasar ƙungiyar EU ita ce ta shirya zanga-zangar a ranar Laraba.
Many Bulgarians also fear that the introduction of the euro
Wakilin BBC ya ce da dama daga cikin 'yan Bulgaria na fargabar fara amfani da kuɗin euro zai haifar da hauhawar farashi. Kuɗin ƙasar ya yi kafada da kafada da euro tun gabatar da shi a shekara ta 1999. Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta hana kafafen yada labarai rahoton ayyukan tsohon shugaba Joseph Kabila da jam'iyyarsa.
Gwamnatin Kinshasa ta ce za ta tuhumi Mr. Kabila da cin amanar ƙasa bayan zarginsa da alaƙa da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya. Ba a jima da janye masa kariya daga fuskantar hukunci ba. Shugaban hukumar kula da kafafen yada labarai ya shaida wa 'yan jarida cewa za a dakatar da su idan suka karya ka'ida.
The ban won't have any impact in the rebel-held areas of eastern Congo, where Mr.
Wakilin BBC ya ce hanin ba zai tasiri a yankin da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye a gabashin Congo ba, inda Mr. Kabila yake zaune a yanzu. Sannan kafafen yada labarai za su ci gaba da yada manufofinsa da ƙungiyar ta M23 wadda Rwanda ke goyon baya. A makon da ya gabata ne Mr. Kabila ya sauka birnin Goma wanda ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen bayan shekaru 2 yana gudun hijira. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugabar ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta ce abin da ke faruwa a Gaza ya zarce tunani da duk wani tsari na shari'a, sanin ya kamata da kuma jin kan ɗan adam. Mirjana Spoljaric ta faɗa wa BBC cewa ruhin jin kai ya gaza a Gaza yayin da Falasɗinawa ke fuskantar wulakancin da bai dace ba duk da wato wulakancin da bai dace da duk wani ɗan adam ba. Khalifa Shehu Dokaji na da ci gaban rahoton.
Shugabar hukumar bayar da agaji ta Red Cross, Mirjana Spoljaric, ta ce ba za su zuba ido ba akan abin da ke faruwa a Gaza ba yayin da ake rushe wurare da kuma irin azabar da ake ɗanɗana a Falasɗinawa. Haka kuma ta ce baya ga sace musu abinci da aka yi, ba su da wani wadataccen abinci da za su ci gaba da gudanar da ayyukansu a Gaza. Haka kuma ta bayyana abin da ke faruwa a Gaza da gazawa wajen kare rayukan mutane ta hanyar dagewa da ci gaba da yaƙi da tursasawa don samun nasara da ƙwacewa Falasɗinawa haƙƙinsu. Shugabar hukumar bayar da agajin ta Red Cross ta ce ba wai kawai lamarin ya tsaya a kan Gaza ba ne, yana sake fito da makomar abin da ka iya faruwa a nan gaba na rashin kiyaye dokokin yaƙi da ke jefa rayuwar mutane cikin mawuyacin hali. Kalaman nata sun biyo bayan kashe gwamman Falasɗinawa a wannan makon waɗanda ke ƙoƙarin isa cibiyoyin rabon kayan abincin agaji da Amurka da Isra'ila suka amince da su. An rufe cibiyoyin na wucin gadi a ranar Laraba sakamakon mace-macen. Isra'ila ta ce tana bincike kan yadda dakarunta suka buɗe wa fararen hula wuta a yayin ɗaukar abincin a ranar Talata. A wani labarin kuma, Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sake jaddada rashin goyon bayansa kan faɗaɗa amfani da sojoji da hana shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Ya ce suna duba yiwuwar ɗaukar mataki kan Isra'ila, wanda ciki har da sanya takunkumi.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To maniyata hajin bana sun hallara a filin Muna a ƙasar Saudiya a shirye-shiryen fara ibadar aikin haji da ta kasance daga cikin shika-shikan musulunci. Tun daga yau 8 ga watan Zulhijja ne maniyatan ke ɗaura ɗamarar aikin hajin kafin tsayuwar Arfa a gobe Alhamis. Ɗumbin maniyata daga Najeriya ne suka bi sahun dubban ɗaruruwan takwarorinsu daga sassa daban-daban na duniya domin aikin hajin a bana. To kai tsaye ta wayar tarho daga filin na Muna ina tare da abokin aiki na Yusuf Tijjani wanda ke cikin sahun mahajjatan bana. Yusuf, yaya batun yanayi yanzu a nan Muna?
To Nabila, za a iya cewa yanayin zafin ya fara sauƙi a nan Muna, saboda yanzu misalin ƙarfe 5 ne da wasu 'yan mintuna. A saɓanin yanayin da aka fara ji a farkon yau, misali tun daga misalin ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 4, yanayi ne na tsananin zafi da aka kashe a wannan wuri. Kuma kamar yadda aka sani, mafi yawan alhazan kawo yanzu can dukkaninsu, wato kashi kusan 90 ko da girma, sun riga sun iso wannan wuri na Muna. Yanayi na zafin dai a yanzu ya sauƙi, amma a ɗazu kaɗan na samu zantawa da wani ɗaya daga cikin alhazan Najeriya wanda yake wannan wuri.
Sunana Kabir Matazu, kuma na fito daga yankin Maiduguri. Idan ka kalli kowa za ka ga mutane kowa ya sauke haramin shi na jiki wadda ke iya saukewa, ya bar wadda ya ɗaura a ƙugu kawai saboda kuma matsalar zafin. Idan kuma ka duba kuma waje za ka ga mutane sun daina zirga-zirga, wadda da hukumar aikin hajji ta ƙasa da kuma gwamnatin Saudi tana ta kira ga mutane cewa Su daina fita. To yanzu ba ma su ce ka fita ba, kai da kanka idan ka fita ka ji abin da ke waje, ka dawo ciki ka ji ni'imar da ke ciki, ba za ka so ƙara fita ba.
Kabir Matazu kenan, wani mahajjaci ɗan Najeriya a filin Muna. To idan na dawo gare ka Yusuf, shin yaya batun wuraren zama alhazai a nan Muna, wani irin tanadi aka yi bana?
Za a iya cewa yanayin zafin ya fara sauƙi a nan Muna, saboda yanzu misalin ƙarfe 5 ne da wasu 'yan mintuna. A saɓanin yanayin da aka fara ji a farkon yau, misali tun daga misalin ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 4, yanayi ne na tsananin zafi da aka riƙe shaida a wannan wuri. Kuma kamar yadda aka sani, mafi yawan alhazan kawo yanzu kusan dukkanin su, wato kashi kusan 90 ko da girma, sun riga sun so wannan wuri na Muna.
Wani irin tanadi aka yi wasu?
Amma a ɗazu kaɗan na samu zantawa da wani ɗaya daga cikin alhazan Najeriya wanda yake wannan wuri.
Yusuf, kana tare da mu? To za mu sake komawa ga abokin aikinmu gaba a cikin shirin. A Najeriya, hukumar bada agajin gaggawa ta NEMA ta ce ta tura jami'anta zuwa jihohin ƙasar 15 da aka yi hasashen cewa suna cikin babbar barazanar ambaliyar ruwa don jan hankulansu da kuma buƙatar su tashi daga wuraren da ke da yiwuwar ambaliya. Jihohin sun hada da Katsina da Zamfara da Adamawa da Borno da Kogi da Imo da Enugu da babban birnin tarayya Abuja. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan mummunar ambaliya a Makwa cikin jihar Neja, wanda hukumomi suka ce ta yi sanadin mutuwar kimanin mutum 200 yayin da wasu ɗaruruwa suka ɓata. Aisha Aliyu Jafar ta tuntuɓi shugabar hukumar agajin gaggawa a ɗaya daga cikin jihohin, wato Katsina, Binta Hussaini Ɗangani, don jin irin matakan rigakafi da suka ɗauka.
Da farko dai mun yi ƙoƙari mun haɗa duk stakeholders ɗinmu wanda muke ayyuka kusan kamar iri ɗaya, kamar a ce Ministry of Environment, Ministry of Water Resources, Ministry of Health, akwai kuma SEPA. Mun fara yin meeting da su yadda za mu gaya za a bijiro da ayyukan. Sannan mun sake haɗa dukkanin wani mai unguwa da ke cikin ƙwaryar birnin Katsina. Sannan akwai Local Emergency Management Agency da muka kafa kwamiti wanda ke fara ba da agajin gaggawa daga ward level zuwa local level kafin a zo state level. Kowa an gwada mai ayyukan da zai yi, dukka an fantsama ana ta faɗakarwa da kuma wayar da kai ta hanyar kafafen watsa labarai. Sannan kuma shekaran jiya jiyan nan ma mun yi meeting da masu unguwanni. Akwai wurare da yawa da zaki samu babu hanyar ruwa. Tsakani da Allah, tun ma daga last week ana ta ƙoƙarin bi lunguna lunguna, ana ta ƙoƙarin a yi shara, a kwakwashe, a bubbuɗe magudanan ruwa. Duk dai inda aka yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, akwai hukumar KUBDA, ita ma tana iya ƙoƙarinta.
Na'am, to kamar waɗanne yankuna ne aka ambata cewa suna cikin barazanar sosai?
Akwai Mai Ado Local Government wadda take Daura Zone. Then akwai nan Katsina Local Government, akwai su Faskari, akwai su Sabuwa, akwai local government da yawa da sun shiga cikin wannan abin nan ɗin.
To kamar akwai buƙatar kwashe mutanen da suke waɗannan yankunan?
Eh, to mun yi magana da duk su masu unguwanni, kin ga su suke kusa da al'umma. Dan yanzu ba za ka tashi haka kawai dan an yi hasashe ka ce za ka je ka kwashe mutane ba. Ba duk waɗanda kamar yanzu jiya akwai garuruwa da muka je ƙarƙashin kai ta local government wanda suke zaune gab da ruwa. Akwai ruwa inda bai da hanya ya taru, su akwai gidaje a wannan wurin. To mun yi magana da hukumomin su cewa lalle lalle da an ga alamun hadiri, mutanen nan da Allah a tattara su a kwashe su. Wasu a kai su gidajen 'yan uwansu, wasu primary school, wasu kuma akwai gine-ginen gwamnati a wasu local government inda za a iya ajiye su safe kafin abin da muga abin da Allah.
To kamar waɗannan yankunan da ake buƙatar kwashe mutane, shin idan kamar a misali ba su fita ba, shin akwai wani mataki kamar na tilasta musu barin waɗannan wuraren?
Eh, duk yanzu wannan dokoki gwamnatin jiha za ta kafa da izinin Allah, kuma dai bisa umarnin da muka karɓa daga shi mai girma gwamna na duk a zama prepared akan wannan abubuwan da NIMET take ta faɗa, wanda kusan ma an fara ganin shi a Makwa a Niger State. To insha Allah rabi duk shirye-shiryen da za a yi an fara, ana kuma kai da izinin Allah.
To hukumar agaji ta gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ta Aika jami'anta zuwa waɗannan jihohi 15. Zuwa yanzu jami'anta sun iso jihar Katsina?
A'a, ba su kai ga isuwa ba gaskiya. Zuwa yanzu da nake miki magana ina ofis, ba su kai ga isuwa ba. Amma lalle tabbas sun turo mana da takarda, so yanzu kawai jiran zuwan su muke mu ga da abin da za su zo da izinin Allah.
Binta Hussaini Ɗangani, shugabar hukumar agajin gaggawa ta jihar Katsina kenan. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafi da rahoto na musamman da zai duba ɓangaren kasuwanci a shekaru 2 na mulkin shugaba Tinubu na Najeriya. Masana a ɓangaren ilimi sun so matsokaci akan damuwar ma'aikatar ilimi ta Najeriya, wadda ta nuna akan karuwar buɗe harabobi barkatai da jami'o'i da sauran manyan makarantu ke yi a faɗin ƙasar. A cikin wata sanarwa da ministan ilimin Najeriya ya fitar a yau Laraba, Dr. Tunji Alausa ya ce buɗe harabobin jami'o'i barkatai, wato satellite campus a turanci, na rage kima da ingancin ilimi a Najeriya. Kan haka ne na tuntuɓi Farfesa Yusuf Maitama Abubakar, malami a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil da ke jihar Kano, amma ya soma ne da bayyana yadda ya ji da sanarwar.
Saboda yawanmu, gwamnatin tarayya ta ba da dama an kakkafa wato jami'o'i da yawa wanda in an tsaya a kansu tabbas za su wadatar da wasu daga cikin wato mutanen ƙasar nan. To amma sai ya zamanto cewa akwai da yawa wasu makarantu, wasu jami'o'i ko kuma polytechnics da colleges of education watakila ma suna fitar da wasu ɓangarori a ƙarƙashinsu amma a wajeje nesa da su. Saboda haka ba sa samun isassun kulawa. Kuma da yawa wasu daga cikin irin waɗannan ɓangarori da ake buɗewa na kusan jekanayika ba sa samun sahalewar wato hukumomin da ya kamata da suke kula da jami'o'i ko suke kula da polytechnics da sauransu.
To ita ma'aikatar ta zargi jami'o'i da manyan makarantu da buɗe irin waɗannan kamar harabobi a lokaci guda, kuma sun yi watsi da manyan harabobinsu da suke cikin makarantunsu. Ya su waɗannan harabobi ke shafar manyan harabobin?
E, ta hanyar wato yadda ake gudanar da su manyan harabobin ba, domin da yawa wasu zaki samu malaman da suke manyan harabobin sukan tafi waɗannan ƙananan harabobi saboda ɗan abu da za a samu.
Menene tasirin buɗe irin waɗannan wurare akan ilimi, musamman na manyan makarantu?
Tasirinsu shine ba mamaki manyan harabobin sai su samu tasgado wajen gudanarwa da kuma wato kamar abin da ake kira quality teaching.
To baka ganin hujjar da su makarantun ke badawa ta cewa akwai ƙarancin gurabe na ɗakunan kwana a cikin jami'o'in shine dalilin da ya sa ake samar da su irin waɗannan harabobi a wajen jami'a domin su ɗaliban su samu, domin ya zamana cewa suna kusa da jami'a, suna sauƙin zuwa makaranta? Ya kake kallon su hujjar da jami'o'in suka bayar?
Eto, wannan ma hujja ce wadda ya kamata a kalle ta, kuma ba ma ita kaɗai ba, ya fi kamata a dubi ma yanayin wato jami'o'in da suke Najeriya. Lillahi wa rasulihi ba a ba su kulawan da ya kamata. Da ana ba su kulawan da ya kamata kuma ana faɗaɗa su yanda za su iya wato tarbar duka ɗalibansu su zaunar da su har da wajen kwana ɗin da sauransu, a ina ganin watakila ba ma za a je ga buɗe waɗannan harabobi na waje ba.
To a hangenka a matsayinka na masani kan ɓangaren ilimi, mecece kake ganin za ta zama mafita?
Mafita dai na farko a inganta manyan-manyan makarantun misali. Na biyu, a dubi yanayin da wato su malaman suke ciki. In aka inganta, insha Allahu za a ga canji, kuma za a ga ma yiwuwar rufe wasu daga cikin wa'annan ƙananun harabobin da ake buɗewa.
Farfesa Yusuf Maitama Abubakar, malami a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil da ke jihar Kano. To yanzu mun sake samun abokin aiki na Yusuf Tijjani daga filin na ƙasa mai tsarki, wato Saudiya kenan. Yusuf, idan kana tare da mu, shin yaya batun wuraren zaman alhazai a nan Muna, wani irin tanadi aka yi a bana?
To Nabila, gurguje an samar da abubuwa daban-daban ga alhazan da ke wannan wuri, kama daga na'urar sanyaya Ɗakuna a tantuna da kuma firji-firji da aka samar a kusan kowane kusurwa na nan Muna, inda aka tanadi ruwan sanyi waɗanda alhazan ke amfani da su domin samun sanyi na wannan tsananin zafi da ake ciki. Baya ga haka kuma an samar da abinci tun daga safe zuwa abincin rana, har ana kuma sa ran za a samar da abinci na yamma a yau.
To ya batun tsaro?
Batun tsaro kam an tsaurara matakan tsaro sosai kusan kowane kusurwa a garin Makka har zuwa wurin Mina, saboda hukumomin Saudiya sun ɗauki matakai na cewa dukkanin waɗanda ba a bashi izinin yin aikin hajji ba, wato ba a samu da wani katin shaida na Nusuk ba, ba amince ya zo yi aikin hajji ba. A don haka kowa aka gani ko ɗan ƙasa ne, in bai da izinin ya zo wannan wuri na Muna, akan juya da shi. Alal misali ma a cikin motar da ta ɗauko mu akwai wani ɗan Najeriya wanda yake da izinin zama a Saudiya amma bai da izinin ya shigo wannan wuri na Muna, aka sauke shi. Kuma baya ga haka akwai jami'an tsaro kusan ko ina, ga jirgin sama mai saukan jirgin helicopter yana shawagi.
To abokin aiki na kenan Yusuf Tijjani daga filin Mina a Saudiya kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, a ci gaba da kawo muku rahotanninmu na musamman kan cikar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shekara 2 akan mulki. Yau za mu taɓo batun kasuwanci. Masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da yawa ne suka shiga barazanar durƙushewa a ƙasar. Haka zalika an samu wasu manyan kamfanonin ƙasashen waje da suka rufe harkokinsu a Najeriya. Matakan sun zo ne bayan cire tallafin man fetur, ƙarancin lantarki da karyewar darajar naira da kuma raguwar ƙarfin sayan haja a tsakanin 'yan ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
We have long ago decided to march beyond the dimness of night.
A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 kenan lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke jawabi jim kaɗan bayan rantsar da shi. Daga nan ne fa ya ɗauki alƙawura da dama na inganta ƙasar, har ma ya haɗa da alƙawarin cire tallafin man fetur da ya ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da gibi ga kasafin kuɗin ƙasar.
We shall continue the effort of the Buhari administration.
Za mu ɗora daga ƙoƙarin da gwamnatin Buhari ta yi zuwa inda ta tsaya. Kasafin kuɗi ya kasa kafin in kama aiki. A yanzu dai babu wani tanadi kuma da aka yi game da tallafin man fetur. Akan haka babu maganar tallafin mai, mun cire shi daga yau.
Tun daga lokacin ƙasar ta fada yanayin tashin farashin kaya da tsadar suhuri, abin da ya jefa jama'a kangin rayuwa. Shekaru 2 da kafuwar gwamnatin an samu sauye-sauye da dama da shugaban ƙasar ya fito da su ƙarƙashin tsare-tsaren ginin tattalin arziki da ake kira na ci gaba mai ɗorewa, waɗanda suka hada da cire tallafin man da ƙarin dangogin haraji ga kamfanoni da masana'antu da barin kasuwar canjin kuɗaɗen waje ta yi halinta. To amma kuma a ranar 6 ga watan Maris na wannan shekara ta 2025, daraktan ƙungiyar da ke bibiyar yanayin tattalin arzikin Najeriya ta NESG da Tashegun Omisakin ya ce daga shekarar 2023 zuwa 2024 kashi 30 cikin 100 na ƙanana da matsakaitan masana'antu miliyan 24 da suka yi rajista suka durƙushe. Ibrahim Nasambo, sakataren ƙungiyar ƙanana da matsakaitan masana'antu ne a jihar Kano, ya ce daga shekarar 2023 masana'antu da dama ne suka rufe.
Wannan yanayi da muka tsinci kanmu a ciki abu ne da mu gaskiya ɓangaren ƙungiyoyinmu na masana'antu mun samu mawuyacin hali. Za ka ga kamfani mai mutum 150, amma a yanzu za ka ga yana iya riƙe mutum 20 ne ko 30. Sannan shi kansa makamashi da muke amfani da shi kusan an ninka shi sau 300.
Kazalika wannan mata na ɗaya daga cikin masu ƙananan sana'o'i da ta ce ƙarancin masaya da tsadar kayan da take amfani da su wajen sarrafa sana'arta sun taimaka wajen durƙushewar sana'ar da take yi.
Ina sana'a irin su kayan ruwa, su zoɓo, su kunun aya da soya beans yogurt. To sanadiyan a hawan farashi sai suka fara ajiye kasuwanci, suka ce gaskiya za su canza sana'a. Saboda yanzu mutane a halin da ake ciki ma na abin da za su ci a baki shi suke mamuwa. A hankali duka ma zuwa sara a hannuna suka zo suka daddena kasuwanci, suka canza wani sana'a. Gaskiya ne shine sanadiyan rugujewan kasuwanci na.
Duk da haka rahoton da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar ya nuna hauhawar farashin yakar zuwa kashi 34.19 cikin 100 a watan Yunin shekarar, kuma tsawon wata 18 a jere kenan da aka samu haka. Kuma a shekarar ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara ɗaya akan mulki, har ma ya jaddada cewa kafin cikarsa shekara 2 jama'a za su ga sauyi.
It was a year you, the gracious people of this blessed nation, entrust your faith in me with
Yau shekara ɗaya kenan da ku al'umma na gari na wannan ƙasa mai albarka kuka bani yardar ku domin ciyar da ƙasar mu gaba, Ta hanyar fito da matakan bunƙasa tattalin arzikinmu da inganta tsaro a iyakokin ƙasarmu da bunƙasa ɓangaren masana'antu da noma, tare da sanya ƙasarmu cikin jerin masu ƙera abubuwan da za mu iya fitarwa da kuma zai zama wani tsanin ci gaban ƙasa.
Wani abin da 'yan ƙasar suka bayyana sun ƙara shaidawa shine ƙarancin makamashi. Suleiman Abubakar wani mai sana'ar sarrafa ɗanyen kifi ne a jihar Kano.
An yi asara sosai da sosai a kasuwa. Sai da ya zamanto wani lokacin ba ta wuce ta minti 30 ma ke samu, wani lokacin awa ɗaya. Yanzu kamar ni guri na ƙara inji na ƙwaya ɗaya nake amfani da shi. A kullum ina sa diesel na 30,000 nake kunna ya min awa 6 da daddare. Da dama wasu wannan rashin wutar ɗan jarin nasu ya ƙare. Matsalar ta haifar da rashin aikin yi. Sannan in kai lissafa ribar da zaka samu, ka zo ka lissafa kuɗin da ka dinga sayan diesel kana kunnawa, za ga idan ka so kayan ka gama sayarwa ai dai ka lissafa asara, ba maganar riba ba.
Masana ilimin tattalin arziki da makamashi a ƙasar sun yi ittifakin cewa ƙarancin makamashi a ƙasa babban ginshiƙin ruguza tattalin arzikinta ne. Dr. Ahmed Adamu masani tattalin arziki ne da makamashi a Jami'ar Nile da ke Abuja, Najeriya.
Farko dai akwai tsadar wutar lantarki biyo bayan cire tallafi da aka yi na man fetur. Dama duk ƙasar da aka samu ƙarancin samar da wutar lantarki za a samu cima baya da tattalin arziki, za a samu talauci.
A wannan lokacin da gwamnatin APC ke cika shekara 2 da soma wa'adinta na farko, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Malam Bala Ibrahim ya ce gwamnatin su ta taka rawar a zo a gani, inda ya kawo hujjojin da suka sa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur da ya danganta da ƙoƙarin daidaita kasafin kuɗi da ƙara samar da kuɗaɗen albashi da manyan ayyuka da sauransu.
Daga sanda aka cire tallafin man nan, an ɗauke kusan dala biliyan 10 da da ake ɗauka a baiwa wasu 'yan kalilan kawai su sa aljihunsu suna sharholiya. Yanzu babu jihar da bata biyan albashi, babu jihar da bata biyan fansho. Maimakon da a ɗau farashi a baiwa wasu 'yan lele, yanzu an saita abin ta yadda gwargwadon ƙarfin kuɗinku gwargwadon ƙarfin dala ko kuɗin ƙasar waje da za ku samu na gaske bisa alƙalaman kasuwa.
Sai dai a cewar barista Nasir Umar Gama, shugaban ƙungiyar Vision 2050 mai rajin bunƙasa yankin arewacin Najeriya, matakin cire tallafin man ya zama ci gaban mai haƙar rijiya.
Mutane sun rasa ayyukansu, abinda da kake sayan shi 1,000 yanzu ya koma akalla 4,000 zuwa 5,000. Ita kuma ɓangaren gwamnati, maganin da take faɗa na cewa wannan cire tallafin ya zama dole, lokacin kafin a cire ita ma wahala take, a duba wani irin wahala take yi. Kuma ana cewa zai durƙusar da gwamnati, a kawo alƙalma na inda ba a cire ba da yanzu ga abin da gwamnati za ta samu ta yi. Idan dai zai zama cewa a gefe ɗaya gwamnati na cewa tattalin arziki ya yi sama, a gefe ɗaya kuma mutane rayuwarsu gaba ɗaya sun koma ƙasa kamar su mutu, to wani irin mulki ne wannan?
A daidai lokacin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara 2 akan mulki, masanan sun bayyana gibin da aka samu a ɓangaren makamashi da cire tallafin mai da cewa sun taimaka wajen ruguza ƙanana da matsakaitan masana'antu a Najeriya, tare da yin barazana ga makomar tattalin arzikinta, inda suka shawarci gwamnatin da ta sake duba irin matakan da take ɗauka ta hanyar auna halin da al'umma ke ciki a yanzu da kuma kafin zuwan gwamnatin, tare da fito da matakan da za su sassauta damuwar talakawa, musamman a yanzu da ta raba wa'adin shekaru 2 na farko domin share ƙofar shiga mataki na gaba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labarai da muka wallafa, daga cikinsu akwai ya kamata a biya al'ummar Mokwa diya, sannan hatsari kan hatsari, yadda matan Gaza ke haihuwa a tagayyare. Akwai kuma muhimman shawarwarin da hukumomin Saudiya suka baiwa maniyata. A shafinmu na kai tsaye babban labarin yana cewa Tinubu ya amince a baiwa mutanen Mokwa gudunmawar tirelolin shinkafa. Sannan ya kamata Najeriya ta gina katanga akan yakokinta, iji CG Musa. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan.
A madadin Khalifa Shehu Dokaji da kuma Fatawa Muhammad, Nabila Muktar Uba nake cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.